Da Allah, daga cikin gyaran da ahli sunna za su yi, su ji tsoron Allah. Yawwa, yanzu ku duba ku gani yadda sunna take so ita ma ta koma gado. Duk wanda ya dan matsa sai ka ga ya ƙoƙari ya jawo ɗansa. In jan baki ne sai ya sashi ya ce ya jawa, ya ja baki. Ko maganar ta ma daɗi ko kar ta ma daɗi, ba daidai ba ne, kuskure ne. Ba yadda a me ka ce me ta koma ko da muna sukan yan ɗariƙu akan wannan, mu ma sai bala'in ya ko cikin mu. Ba based on wannan ba ne aka ɗauko wannan aka ɗora akan kujerar ba cancanta sa ta karatu ba. Eh, duk malamin da ya karantar da mutane ilimi mai amfani ya bar ɗalibai, in ya tafi wallahi ya babbaya. Yanzu mu nan da duk wani ahli sunna a Najeriya yana jin cewa Malam Abubakar Gumi yana da falala a kansa. Tsakaninku da Allah, sanda za a yi kuwa da sunan a kara sunna da karantar da ita, duk wanda yake da intisabi ga sunna ba zai wakilci Malam Abubakar Gumi gurin kare ta ba? Ku kaddara Malam Abubakar Gumi bai haifi ɗa ba ko ɗaya, haka ya zo duniya ya tafi, amma ya karantar da mutane. Da Allah, da ya bar ɗalibai da ya tafi, ya babbaya ko bai babbaya ba? Masu wannan maganar, abin da suke so su faɗa wa duniya fa, idan ya wane ya bar baya sai da ma'anan ka bar ɗanka ne da ka haifa ka bar baya, to fa annabi bai bar baya ba. Dan wanda ya hau kujerarsa bayan annabi ya bar duniya Abubakar ne, kowa ya san ba ɗansa ba ne. Sannan Umar da ya zo na biyu ba ɗan manzan Allah ba ne. Usman ma ba ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da na Ali ma ba ɗansa ba ne, ƙaninsa ne. Ko ba haka abin yake ba? Amma dan Allah, da annabi ya tafi, Abubakar ya zo ya hau kujerar annabi, da gaske annabi ya babba ko bai bari ba? Ashe na karantar da ɗalibai na tafi, suka zo, wani ya zo ya tsaya inda nake kai, wallahi na babba ko da ban haifi ɗa ba. Da wannan ne wa saboda ana gori kar a ce wani bai kaza ba, sai a je kawai sai a kinkimo wani bai cancanta ba, sai a zo a ɗora shi kan kujerar wani. Yanzu ku duba ku ga yadda malaman sunna da dama suka fara, kowa ɗansa yake ƙoƙarin curuwa gaba gaba ya zama shi zai gaje shi. Bai cancanta bai sa shi gidan karatu, ya fushin ɗinsa ya sa shi. Wala ba ko mai koye maka daɗi ko kai ya maka daɗi, kuskure ne. A ji tsoron Allah a bari. Ta yaya ɗalibai za su zo su rayu da kai shekara 20 kana karantar da su, a zo a auro yaro a gabansu da su aka je aka yi fafutuka wajen nemo auren mama, sun san yadda aka yi, sannan yaron ya taso a gabansu, kuma ka ɗauki yaron ka ɗora a kansu? Ina maganan adalci yake? Ba maganan adalci, sai dai idan kowa in kuma haka ne, to mu daina yaudaran mutane. Kuma in haka ne, a wannan babin da in Shi'a suka ce ‘ya'yan annabi ya kamata su zama sun wakilci annabi bayan annabi ya bar duniya, sun fi mu gaskiya. To ko ba gaskiya ba? In dai maganan ɗa ake yi, to dole sai dai a koma kan waccan fahimta wanda suka ce ‘ya'yan annabi su za su hau kujerarsa bayan annabi ya bar duniya, to sun fi gaskiya. In ko kun yadda waccan fahimtar ta Shi'a kuskure ce, to dole a yadda abin da Ahlus sunna ne suka fara yi shi ma kuskure ne. Kawai kowa yanzu ba ai kuna kalla abin da ke faruwa, wannan ya jawo dan shi ya dora shi kan mumbari, wannan ya jawo dan shi ya dora shi, zai jawo kaga ƙaramin yaro kujerar ma ta fi ƙarfin sa. Ga ɗaliban da malamin ya taso da su, wasu ma sa'o'in shi ne, Allah ne kawai ya jarrabe shi ya ɗora shi a kansa ta fuskar ilimi. Duk wahalar da ya a rayuwa tare da shi aka yi, tare da su aka yi, amma ƙirƙiri ya zo ya ɗauko waɗannan ya ɗora a kai, ya ce su za su yi jagoranci. Wala mu ji tsoron Allah in dai abin nan ana yi ne dan neman yarda Allah. Shi yasa daga cikin malaman da nake jinjina mu wannan, akwai malamin mu Malam Abubakar Saminaka, yana da ɗa Naziru, kuma wallahi yaron yayi karatu bi ma'anan karatu. Amma ka je ka duba ka gani a cikin majalisin shi da yake karantu da karantarwa, in ka ga ɗan yana karatu, sai dai karatun zaure a ƙofar gida, ɗalibai su zo ya musu karatu. Amma duk karatun da kyamara za ta sa haka, in ka ga watakila ya yi wani karatu, to bai wuce in a tafsiri ba ne a sa shi ya ja baki, kuma shi ma yana iya tafsirin fa, amma malam bai dai ya ɗauko shi bai ɗora, amma ya yadda ya ɗauko wasu ɗaliban ya sa su karanta, amma ban da shi. Haka ya kamata. Kai waye ya gina ka? Waye ya ɗora ka? Kaga zaka ga ba wanda ya ɗora ka, Allah ne ya ɗora ka. To karantar da mutane addini, wani lokaci san alheri ya tabbata ga wasu shi ke sa alherin ya tabbata gare ka. Shine abin da ke faruwa. To da dole sai an ji tsoron Allah. In ba haka ba, na rantse da Allah, da wannan abin za a ci gaba da kashe addini.
A ɗauko wanda da shekarunsa da iliminsa ba ta cancanci ya shugabanci mutane ba, amma yadda babansa yake ala gafarta malam, shi ma ce dole a yadda shi ma ala gafarta malam ya zo ya ta taɓar gaza da abubuwa, sai a ce yanzu ba wannan taɓar gazar da yake ta yi ba kenan. In ka motsa, in za ka yi magana akan ɓannarsa, sai su yi ƙoƙarin turo Malam Bakar Gumi, sai su nuna cewa ana da ƙiyayya da gidan malam ne. Abinda suke ta ƙoƙarin nuna kenan, bayan ko malam daban, shi daban, kamar yadda Annabi Nuhu daban, ɗansa daban, to shi daban, malam daban. Ba wani ahli sunna da ke tuhumar Malam Bakar Gumi ta fuskar sunnarsa. Amma yanzu wayannan abubuwan da aka je aka ɗibo, ta yaya za ka yi ka iya wa mutum uzuri? Eh, ai na samu labari wanda suka je aka je aka zauna da shi, ai ba karɓar gaskiyar da suka faɗa mai ba. Kuma abin da ke nuna maka, da ya zo da Ramadanan nan zai tafsiri, ya ci gaba ko bai ci gaba ba? Ya ci gaba. Ka gani?